Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta ɗan adam ni'imomi daban-daban kala-kala. Wannan ni'imomi suna buƙatan a gode musu ko kuma a gode ma Allah saboda su. Wannan shirin yana zuwan muku ne domin tuna ma ɗan adam ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya yi mishi, ya gane cewa Allah ya ni'imta shi, kuma ya gane cewa saboda wannan ni'iman ya cancanci ya bautata ma Allah, ba wanda ya cancanci a bautata mishi in ba Allah ba. Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta ɗan adam da ya halitta shi, ya fifita shi akan da yawa daga cikin abin da ya halitta. Ya ba shi hankali, ya ba shi tunani, da wannan hankalin da tunanin ne zai iya gane abu kaza mai kyau ne, abu kaza mara kyau ne, abu kaza daidai ne, abu kaza kuskure ne, abu kaza shiriya ce, abu kaza ɓata ne. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya mana ni'ima babba saboda ya ba mu hankali. Idan ka cire ni'imar musulunci, ba ni'imar da ta kai ni'imar hankali girma da ɗaukaka. Wani malami yana cewa wa afdalu qasmi llahi lil mar'i aqluhu falaysa min al khairati shay'un yuqaribu wa afdalu qasmi llahi lil mar'i aqluhu. Allah tabaraka ta'ala da ya halicci 'ya'yan adam ya rarraba musu, kowa kowa ya mishi kyauta, kowa ya bashi abin da ya dace da shi. To cikin raben da Allah tabaraka ta'ala yi, babu rabo da Allah tabaraka ta'ala ya ba mutum sama da hankali. Hankali babban rabo ne Allah tabaraka ta'ala ya ba ɗan adam. Falaysa min alkhairati shay'un yuqaribu. A cikin alkhairan duniya ba wani abu da ya kai hankali girma, da ya kai hankali falala. Duk cikin kyautan da Allah tabaraka ta'ala ya ma bayi, ba kyautan da ya kai a mishi kyautan hankali. In ka cire kyautan musulunci, Allah tabaraka ta'ala ya shirya da kai zuwa ga musulunci, ya shirya da kai zuwa bin Annabi sallallahu alaihi wasallama da bin gaskiya. To in ka cire wannan, babu wani alkhairi ko babu wani kyauta da ya kai kyautan a ba mutum hankali. Idza akmala ar-rahmanu lil mar'i aqluhu faqad kamulat akhlaquhu wa ma'aribuhu. Yace idza akmala ar-rahmanu lil mar'i aqlahu, idan idza akmala ar-rahmanu lil mar'i aqlahu, idan Allah tabaraka ta'ala ya cika ma dan adam hankalinsa, faqad kamulat akhlaquhu wa ma'aribuhu. Hakika halayen shi sun cika, ababen da yake guri ma sun cika. Eh mana, in dai hankalinka ya cika, to halayenka za ga sun cika. Za ga mutum yana ɗabi'u masu kyau. Gurace-gurace, ba wani guri da ya kai gurin a baka hankali. Za ka iya bambanta tsakanin daidai da kuskure, sharri da alkhairi, ƙarya da gaskiya. In dai aka baka wannan, an riga an gama maka komi. Allah tabaraka ta'ala ya raba mahalittu kyaututtuka iri-iri, ya ba wancan kaza, ya ba wancan kaza, ya ba wancan kaza. Fannasu hadha hadduhu malun wa za ilmun wa dhaka makarimul akhlaqi. Wani an bashi kyautan dukiya, wani an bashi kyautan ilimi, wani an bashi kyautan ɗabi'u da halaye na gari, wani an bashi kyautan hankali, wani duk an haɗa mishi su gaba ɗaya. An bashi dukiya, an bashi hankali, an bashi halaye na gari, an bashi ilimi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya cika mana ni'ima da ya mana, kuma kada ya ƙwace mana ni'ima ta hankali, domin ni'imar hankali babu ni'imar da ta kai ta. Shi yasa ake ce mata al'aqal a harshen Larabci. Wai kamar ita take ɗaura mutum kada ya faɗa ga ɓata.
Ita take mutum takunkumi kada ya ɓata ga ko ya faɗa zuwa ga abin da zai hallaka shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara cika mana hankalinmu, ya ba mu ikon amfani da shi wurin gane gaskiya da guje ma ƙarya. Wallahu alam. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.